نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معك السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkamu da wannan maraice na Juma'a 28 ga watan Rajab a shekara ta 1445 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan biyu a shekara ta 2024 miladiya. In ba manta ba, darasinmu na ƙarshe mako 2 da suka shuɗe mun cike da ƙarshen aya ta 83 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 84, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa idh akhadna mithaqakum la tasfikuna dima'akum. Kuma wannan shine darasin mu na 27 a cikin sura. Ya Allah ce:
Ba da lada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ya ce: wa idh akhadna mithaqakum, tuna yayin da muka riki alƙawarin, ko ka ambata wa mutanenka yayin da muka riki alƙawari na Banu Isra'ila, muka ce da su: la tasfikuna dima'akum, kada ku rinka zubar da jinainayin. Malai ce: ai wa kulna, muka ce da su: la tasfikuna dima'akum, kada ku rinka zubar da jinainayin, ai turiqunaha bi qatli ba'dikum ba'dan, kar ku rinka zubar da jinin ku ta hanyar kashe shashin ku da shashi ka iya yi. Wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, kuma kada ku rinka fitar da kawukan ku daga gidaddajin ku, ai la yukhriju ba'dukum ba'dan min darihi, kada wani ya kori wani ko ya fitar da shi daga gidansa. Thumma aqarartum, sai kuka tabbatar da wannan alƙawari da muka yi cewa an yi. Qultum zalika, qabiltum zalika almithaq, abin nufi kuka riki wannan alƙawari akan za ku cika. Wa antum tashhaduna, kuma ku shaidu ne akan an yi, kuma kun ce za ku cika. Ai wa antum tashhaduna ala anfusikum, ku masu ba da shaida ne a karan kanku. Malai ce: ai fi'luhu fa'alahu aba'ukum, wannan abu dukkaninsa iyayenku ne suka yi. Wa antum raditum, kuma ku din kun yadda bi fi'lihim, da abin da suka yi. Wattaba'tum atharahum, kuma kun bi sawunsu wajen tabbatar da abin da suka aikata. Ma'ana alƙawarin da Allah subhanahu wataala yake cewa yayi da Banu Isra'ilawa a nan, ba wai Banu Isra'ilawan zamanin Annabi aka yi alƙawarin da su ba, iyayensu ne. To amma me yasa ake magana da su akan kamar da su aka yi? Saboda sun yadda. Kamar yadda mun sha faɗa, duk abin da baban mutum yayi ana iya tuhumar ɗan da yi. In abin na zargi ne a zarge shi, in kuma na daidai ne a yaba masa. Domin ka'ida shi ne da so da dama ɗa yakan amsa dukkanin laifin da ubansa ya yi in dai ya yarda da shi, kamar yadda yakan ci gajiya ta dukkanin wani alkhairi da ubansa ya yi in dai ya ɗora ko ya yarda da shi. Inda ake bambanta shine idan ɗa ya yi abu ko uba ya yi abu wanda ɗan bai yarda ba, to a nan ne kowa sai a yi masa hisaban kansa. Wala taziru waziratun wizra ukhra, a nan take aiki. An gane ko? To amma idan mahaifi yayi abu kuma ɗa ya zo ya yadda, to kamar ma da ɗan aka yi. In abin mai kyau ne haka ne, in kuma kishiyar hakan ne ma haka ne. To da haka nan Allah subhanahu wataala Yana zargin Yahudawan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da laifin da iyayensu ko kakanninsu na zamanin Annabi Musa suka yi. Shine an yi alkawari da su, ga yadda alkawarurrukan suka kasance, cewa ba za su zubar da jinin junansu ba, ba kuma za su fitar da sashinsu daga gidajensu ba. To a nan malamai suka ce da aka ce la tasfikuna dima'akum, kada ku zubar da jini na yanku, waɗansu malaman kamar yadda malam ya fassara a nan sun ɗauka cewa shine kada wani ya zubar da jinin wani. Idan mutum ya kashe ɗan uwansa ko ya raunata shi ya zubar da jininsa, to a nan kamar jinin kansa da kansa ya zubar. Domin zubar da jinin wani shi ke jawowa kai ma a zubar da naka a babin kisasi. Kamar yadda idan wani ya kashe wani kamar ya kashe kansa da kansa ne, domin kashe wani nan da kai shi ke jawo kai ma a kashe ka a babin kisasi. To shine abin da Allah yake nufi, la taqtuluna la tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum, har zuwa ƙarshe. To amma waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi da la taqtulu la tasfikuna dima'akum, kada ku zubar da jinin junanku, ma'ana kada mutum ya salwantar da rayuwarsa da kansa ko ya wa kansa da kansa gangancin da zai illata kansa. Da haka suka ce ayar tana nan akan asalinta. A shari'ar Banu Isra'ila haramun ne mutum ya kashe kansa da kansa, haramun ne mutum ya raunata kansa ko ya wa kansa gangancin da hakan zai iya faruwa gare shi, ko ya rasa rayuwarsa ko kuma ya raunata kansa. To kaga ta wannan fuska dukkanin biyun mun yi tarayya da su a shari'a, kamar yadda mu ma a shari'a mu haka ne. Allah madaukakin sarki ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima wa man yaf'al dhalika udwanan wa zulman fa sawfa nuslihi naran wa kana dhalika 'ala Allahi yasira. Ubangiji ya ce kada ku kashe kawukanku. Abin nufi mutum kar ya kashe kansa ko kar ya kashe waninsa, wanda hakan na iya bayuwa zuwa ga shi ma a kashe shi in an tashi rama a wancan. Sai Allah ya ce inna Allaha kana bikum rahiman, ku sani Allah mai tausayin ku ne. Yana daga cikin tausayi ya hana ku illata kanku da kanku, yana daga cikin tausayi ya hana ku illata junanku. Ubangiji ya ce wa man yaf'al zalika, duk kuma wanda ya hakan daga cikin ku udwanan, bisa ga zalunci ko shishigi da ƙetare iyakar Ubangiji, wa zulman da zalunci, fa sawfa nuslihi naran, da sannu za mu shigar da shi wuta, wa kana zalika ala Allah yasira, kuma yin haka abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Shine al-Imam al-Qurtubi ya ce wa sayati, da sannu zaka maganar za ta zo a nan gaba. Yace qala Ibn Khuwaiz Mandad, ɗaya daga cikin malamai magabata Ibn Khuwaiz Mandad ya ce wa qad yajuzu an yurada bihi adh-dhahir, zai iya yiwa ita wannan aya ana nufinta a zahirinta kamar yadda take. Abin nufi la yaqtulu al-insanu nafsahu, Allah ya hana mutum ya kashe kansa da kansa, wala yukhrij ko wala yakhruj min darihi, kuma kada ya fita daga gidansa safahan dan wauta. An gane ko? To mun sani kuma dama a shari'ar musulunci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa dukkanin wanda ya kashe kansa to a ranar lahira za a yi masa azaba ne da irin abin da ya kashe kansa din da shi. Wani ya sha guba ya mutu, wani ya je ya jefa kansa cikin wani haɗari ya mutu, wani ya faɗo daga sama ya gangaro ya mutu, wani ya fasa kansa da bam, wani ya soka wa cikinsa wuƙa, wani ya rataye wuyansa, da dai ire-iren nau'uka na kisa da mutane ka iya wa kansu. Manzala ya ce a ranar lahira irin wannan hanyar da suka bi suka kashe kansu da irin ta Allah zai ta yi musu azaba. Za ka ga wani a cikin wuta yana ta shan guba mai tsitsinka hanji, bayan wuta tana kona shi kuma yana shan guba, kuma duk lokacin da ya sha gubar hanjin nasa zai tsitsinke, sai dai kuma ba zai mutu ba. Sai Allah ya sake haɗa masa hanjin, sannan kuma ya sake shan gubar ta sake tsitsinka hanjin, kuma a sake haɗawa, da haka za a ci gaba da yi masa azaba. Wani kuma za ka gan shi a cikin wuta bayan ana yi masa azaba da wuta, kuma ga wuƙa a hannunsa yana sokawa cikinsa, cikin yana fashewa kuma ba zai mutu ba, ana ci gaba da yi masa azaba da haka. Da haka wannan yake nuna mana illa da sharri da mummunan makoma da ke sa da wanda ya kashe kansa yake iya fuskanta a gobe kiyama. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hana mu mu kashe kawukanmu, kuma ya hana mu ma mu burin mutuwa duk wani hali da za mu iya samun kanmu a ciki na matsatsi.
Dan Maz'un, ɗaya daga cikin sahabbai, baya a fi asharatin min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin waɗanda suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama mubaya'a. Fa azamu ay yalbasul musuha, wanda saboda tsantseni da tsoron Allah har yayi nufin ya daina jin daɗi, ya daina sa tufafi mai kyau, ya koma sanya fata. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hana shi. To sannan shi da wasu daga cikin sahabbai sun yi nufin su koma daji su je su ci gaba da zama, su daina rayuwa a cikin birni, duk manzon Allah ya hana su. Suka yi nufin kuma ba za su rinka cin nama ba, nan ma duk Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana su. Lokacin da labari ya ishe wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam game da irin wannan tanadi da shiri da suka yi, sai ya zo wajen Usman dan Maz'un ya ce da shi, kai ne kake faɗar wannan? Sai Usman dan Maz'un ya tabbatar da cewa eh, shi ya faɗi haka. Sai manzo Allah ya ce, to ka sani a cikin addinin musulunci babu wannan. Waɗansu malamai suka ce faɗin Allah madaukakin sarki, wala tukhriju anfusakum min diyarikum, kada ku fitar da kawukanku daga gidajenku. Suka ce fitar da kawuka daga gidaje a nan abin da ake nufi da shi shine kada wani ya kori wani ta fuskar zalunci, ko dai dan ya fi ƙarfinsa ya kore shi daga gidansa, ko kuma shi a karan kansa ɗin ya ce ba zai rayu a cikin gida ba, ba zai rayu a cikin al'umma ba, ya ce zai koma daji da zama, yana ganin kamar in yi haka zai bauta wa Allah da wannan zai samu wani kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala. To shine irin abin da shi Usman ibn Maz'un da wasu daga cikin sahabbai suka yi nufi. Ba a bauta wa Allah da azabtar da kai, ba a bauta wa Allah da kin jin daɗin rayuwa da abin da Allah madaukakin sarki ya hore maka na halal. Ka ce ba za ka ci nama ba, wannan ba zai sa ka samu ladan komai a wajen Allah ba, wahala kawai za ka yi ta sha. In rashin lafiya ne ya sa likitoci suka hana ka cin nama, to wannan wani abu ne daban, larura ce. Amma waɗansu sukan ɗauka cewa zama da dauɗa, zama da kaya marasa kyau, ƙin zama a cikin mutane, ƙin zama a waje mai kyau, wai wannan ma yana daga cikin alamomin tsoron Allah, ko yana daga cikin abin da mutum zai bauta wa Allah subhanahu wata'ala da shi. Da haka wasu malaman tafsiri sun fassara wannan da wannan aya, suka ce Banu Isra'ilawa suna da wata ɗabi'a makamanciyar wannan, ƙin jin daɗi da abin da Allah ya hore musu, ƙin jin ni'ima ko ni'imtuwa da dangin ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya ba su. To Allah madaukakin sarki ce mun haramta, ba mu sa su wannan ba, bal ma hana su muka yi. La tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum thumma aqarrtum antum tashhadun. Ubangiji ya ce thumma antum ha'ula'i, sannan sai ga ku wa'annan, ana nufin Yahudawan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, taqtuluna anfusakum, kuna kashe kawukanku, bi qatl ba'dikum ba'dan, ta yadda shashin kuke kashe shashi, wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, kuma kuna fitar da wasu daga cikin ku daga gidaddajin su. Malai ce bit takhfifi atazaharuna alaihim, kuna masu taimakawa a kansu ko taimakekeniya a kansu. Shine ce bit takhfifi, an karanta tazaharuna ba tare da yin shadda ba, ala hasbi ta'i, bisa ga shafa ta'un guda ɗaya, domin asalin tazaharuna ta tazaharuna ne, sai aka shafa ta'un guda ɗaya kuma aka karanta ba tare da shadda ba, fil asli, bisa ga asali. Wa quri'a, wata qira'ar an karanta bit tashdid tazaharuna, da yin shadda akan za'u. Shine ma ya ce bi idghami at-ta'i fi dha. To in an karanta da wannan qira'ar kenan ɗaya daga cikin ta'un din an shigar da ita cikin za'u, a madadin tatazaharuna sai zamo tazaharuna, an tabbatar da ta'un ɗaya ɗaya kuma an shigar da ita cikin za'un an yi shadda. Malai ce ai ta ta'awanuna, abin nufi kuna taimakawa junan, domin kalmar muzahara bi ma'ana mu'awana, shi yasa kalmar zahir bi ma'anahu shine al-mu'in, mataimaki. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya hana su su fitar da junansu daga gidajensu, kuma ya hana su su taimaki wani ya fitar da ɗaya daga cikinsu daga gidansa. To malaman tafsiri suka ce abin da ya faru shine su Yahudawa junansu an haramta musu yin haka. Ba Yahude kada ya yaƙi ɗan uwansa ba Yahude, ba Yahude kada ya ribaci ɗaya daga cikin Yahudawa A sanadiyar yaƙi ya mai da shi fursunan yaƙi, an hana su wannan. To amma da suke so su saba wannan dokar, sai suka koma suna yin ƙawance da wasu daga cikin mutane waɗanda sun san suna faɗa da 'yan uwansu, don su yaƙi 'yan uwan ta ƙarƙashin ƙasa, indirectly ba directly ba. Akwai ƙabilar Ausu da Khazraj, manya-manyan ƙabilun Larabawa ne, kuma su ne 'yan asalin Madina. To Yahudawa ƙabila uku ce a Madina, akwai Ƙainuka'a da Nadir da kuma Ƙuraiza. To sai zama 'yan ƙabilar Ƙuraiza sai su goyi bayan 'yan ƙabilar Aus, 'yan ƙabilar Banu Ƙainuka'a ko An-Nadir sai su goyi bayan Al-Khazraj. Waɗannan ƙabilun manya guda biyu na Madina. To su kuma waɗannan ƙabilun guda biyu na Madina suna faɗan ƙare dangi ga junansu, ba a ga maciji, tare da cewa su ma asalinsu 'yan uwan juna ne. To sai ka ga idan wannan ƙabila za ta fito yaƙi da 'yan uwarta, sai Yahudawa su rakota wasu daga cikinsu. In ita ma wancan ƙabila za ta fito yaƙi, sai wasu Yahudawan su ma su rakota. To kaga a fakaice nan Yahudawa suna yaƙi amma ba kai tsaye da junansu ba, sun taho taya abokansu. Wannan ya taho rakiyar abokansa ya taya su yaƙi, wancan ma ya taho. To a wannan yaƙin sai a waye gari ba Yahude ya kashe ba Yahude. To su a ganin su ai a haka ba su kashe junansu ba kai tsaye, ta yin faɗa suka taho. To amma a zahiri da mutumin da ya kashe ka kai tsaye da wanda ya taimaka wa wanda ya kashe ka, duk sunansu ne sun kashe ka. Da mutumin da ya yaƙe ka da wanda ya goyi bayan mai yaƙi da kai, duk sunansu ne sun yaƙe ka. To su a ganin su wai hakan da suke yi ai ba su saba wa Allah ba a zahiri, alhalin kuma a zahirin sun saba wa Allah. Shine Allah madaukakin sarki yake zargin su anan, kuma antum haula'i, bayan wancan alƙawarin da muka yi da ku, la tasfikuna dima'akum, kada ku zubar da jinin junanku ta hanyar yaƙi da juna kai tsaye, wala tukhrijuna fariqan minkum wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, kada ku fitar da junanku daga gidajenku kai tsaye ta hanyar mai da su fursunonin yaƙi in an yi faɗa. To amma abun mamaki sai kuma gashi haula'i ku wa'annan taqtuluna anfusakum, kuna kashe kawukanku, ma'ana kenan kun warware wancan alƙawarin da aka yi da ku a karan farko. Wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, kuma kuna fitar da wasu daga cikin ku daga gidajensu, ma'ana kuna mai da su a matsayin fursunonin yaƙi. Kun yaƙe su ko kun taya an yaƙe su, kuma kun taya an kama su an mai da su fursunonin yaƙi. Shine malai yake cewa thumma antum haula'i taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim tadaharuna alaihim ay bi khulafaikum min al-arab, kuna taimakawa a kansu ta hanyar abokan ƙawancenku na Larabawa. Hala kaunikum, a halin kasantuwarku, multabisina bil ismi, kuna tsaka da aikata laifi, domin sabawa abinda Allah subhanahu wata'ala ya ce mutum yayi aikata laifi ne. Idan ka kasance kana aikata wannan abun, to kamar kana tsakiyar aikin laifi ne. Ubangiji madaukakin sarki ce bil ismi ay bil ma'siyati, a lokacin da kuke haka to ku sani fa tsaka kuke da aikata laifi, tsaka kuke da saban Allah, wal udwan, kuma tsaka kuke da zalunci, domin kuna saba wa dokar Allah sannan kuma kuna shiga haƙƙin ɗan uwanku na yi musu abin da Allah ya hana ku yi musu. Wa in ya'tukum usara, amma abun mamaki inda za su zo muku a matsayin fursunonin yaƙi. An gane ko? Malai ke cewa fi qira'a asra, a wata qira'ar wa in ya'tukum asra a madadin usara. Da kalmar asra da kalmar usara duk jam'i ne na asir. Asir shine fursunan yaƙi. Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. To kalmar asir din ana nufin fursunan yaƙi ƙwaya ɗaya wanda aka kama shi ta hanyar yaƙi aka mai da shi fursuna. Jam'insa ko ka ce usara, an gane ko? Ko ka ce asra, an gane ko? Kowanne daga cikin biyun kuma Qur'ani yayi magana da shi. Wani waje ya ce asara, wani waje ya ce usara, kai wani waje ya ce asra. Ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskina fil ardi turiduna arda ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun Hakim. To haka nan kuma usara. To yadda Yahudawa suke shine su idan suka taimaka wa ƴan abokansu na Larabawa aka yi gwabza yaƙi, to a wannan ɓangaren na Larabawa Za ka samu sun kamo wani kaso na Yahudawa da ke cikin wancan tawagar a matsayin fursunonin yaƙi, kamar yadda a wancan ɓangaren su ma na Larabawa sai ka samu an kama wasu daga cikin wannan ɓangaren da suka fito ta yi waɗannan daga cikin Yahudawa a matsayin fursunonin yaƙi. To abin mamaki shine fursunonin yaƙin da waɗancan suka kama, to kuma sai ka ga waɗannan Yahudawan nan suna zuwa fanso su. Fursunonin yaƙin da waɗannan suka kama, sai kuma kaga waɗancan Yahudawan sun zo fansa su. Ma'ana ba sa tashi jin za su bi Allah sai a wajen fansan fursunan yaƙi, amma a wajen asalin yin yaƙin sun saba wa Allah. A wajen riƙarsu a matsayin fursunonin yaƙin nan ma sun saba wa Allah, amma a wajen karɓar kuma sai su ce nan za su bi Allah. Ai haramun ne a addinin su ba Yahudi ya zama fursunan yaƙi a wajen wani, alhalin wani ba Yahudin yana da yanci, yana da damar ya fanso shi, to haramun ne ya ƙyale shi ya bauta, dole ya fanso shi. Kaga wannan sakarci kenan, an gudu ba a tsira ba. Asali da ba su yaƙe ba, da ba su taya an yi yaƙin ba, asali da ba su kama su a matsayin fursunonin yaƙin ba, maganar fansa za ta zo? Haka ba za ta zo ba. Da haka Allah subhanahu wataala yana so ya nuna mana ne irin gidadancinsu a tunaninsu su wayo ne na yadda suke saba wa Allah subhanahu wataala. Allah ya ce kasi kaza sai su ki, sai su yi, karsi kaza in yi musu daidai da ra'ayinsu sai su bi. To shi ba ka'ida ta Allah shine idan ya ce ka bi, ko abin yi ma daɗi ko bai ma daɗi ba, bi ake yi. Kuma ka sani in dai Allah ya ce ka yi abu, to ko abin bai ma daɗi, in ka yi shi a cikin sa lafiyar ka take, a cikin sa tsirar ka take, a cikin sa kwanciyar hankalinka take, a cikin sa rabanka yake na tsira a duniya da kuma lahira. To amma duk lokacin da Allah zai ce ka yi abu ka ƙi, to ka sani ka jefa kanka a bala'i. In kana ganin yin kamar wahala ce, to rashin yin shine wahala. In kana ganin wayo ne yasa kar ka yi, to rashin yin ka sani shine gidadancin. Da za ka yi, to a ƙarshen al'amarin da za ka gane cewa ashe lallai dai Allah suna yake da alkhairi, kuma inda na yi da na zauna lafiya. Da za ka wannan yana nuna mana daga cikin miyagun halaye na Yahudawa shine idan Allah ya ce ai abu kaza, to ba sa miƙa wuya kai tsaye. In ka ga Yahudi ya bi Allah, to abin da Allah ya ce yayi ne ya dace da son zuciyarsa. Da ka ya bi ne dan abin ya yi masa daɗi, ba dan ya yi biyayya ga Allah ba. Wannan kuma ya ci karo da imani. Karo imani shine duk abin da Allah ya ce ka yi ka yi, ko ka san hikima ko baka san hikima ba, Ubangiji baya yin abu ba hikima. Ko ka san hikima ko baka san hikima ba, wannan abin ƙarshen sa zaka samu jin daɗi a cikin sa, zaka samu kwanciyar hankali. Wannan shine abin da ake so dukkanin wani mumini yayi na sallamawa da miƙa wuya ga Allah subhanahu wata'ala. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa in ya'tukum usara tufaduhu, amma abin mamaki in sun zo muku a matsayin fursunonin yaƙi, tufaduhum, sai kuma ku sa kuɗi ku fanso su. Wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, alhalin ikhrajuhum, fitar da su daga gidajen nasu tun asali, muharramun alaikum, abu ne wanda yake na haramun a gare ku. Kalmar tufaduhu, malai ce bil alif, an karanta bil alif tufaduhum, tsakanin fa'un da dalun akwai alif a wannan qira'a tufaduhum, wa fi qira'a biduniha, a wata qira'ar babu alif. Wa in ya'tukum usara tafduhum, a madadin tufaduhum. An gane ko? Kalmar tufaduhum ala wazni mufa'ala yana nuna wannan yayi, wancan ma yayi, domin kullu ma ala wazni mufa'ala, duk wata kalma a larabci da take ala wazni mufa'ala yana nuna ba ɓangare ɗaya ba ne yayi, nan yayi, can ma yayi. Kamar mudarasa, kaga ita ma ala wazni mufa'ala, kamar mujalasa ala wazni mufa'ala, kamar mudaraba ala wazni mufa'ala. To haka nan tufaduhum ala wazni mufa'ala. An gane ko? Da haka abin da zahirin wannan kira'a yake nunawa, na can ɓangaren sai su fanshi na can, na can ɓangaren su ma sai su fanshi na can, shine tufaduhum. Amma a kira'a ta biyu da mala ya kawo bidunil alif, tafduhum, kuna fansarsu, kaga kamar ana magana akan ɓangare ɗaya su kadai suke fansar. Domin malamai suka ce idan an yi yaƙi galibi ɓangare ɗaya ke yin nasara akan ɗaya.
To ɓangaren da suka yi nasara za ka samu su ne suke kama fursunonin yaƙi. Ɓangaren da ba su yi nasara ba, su kuma su suke zuwa su fansa. Kaga wannan ƙira'ar tafduhum kenan. Ɓangaren da ba su yi nasara ba, tafduhum, kuna fansar ƴan uwanku a ɓangaren da aka yi nasara ko daga ɓangaren da suka yi nasara. Amma waɗansu malaman suka ce ana iya yin yaƙi ko da a ce ɓangare ɗaya shine ya yi nasara, ɗaya bai nasara ba, amma ka samu a ɓangaren kowanne akwai fursunoni na kowanne. Sai dai kila ɓangaren da suka yi nasara ya zama nasu sun fi yawa, su waɗannan sun kama fursunonin yaƙi guda 100, wayancan kuma da yake su ba su suka yi nasara ba, fursunonin yaƙin guda 10 ne a hannu. Amma dai kowanne a wajensa akwai fursunan yaƙi na ɗan uwansa. To shine tufaduhum, sai ku ku fansa, su ma su fansa, ala wazani mufa'ala ɗin kenan. Shine Ubangiji ya ce wa in ya'tukum usara tufaduhum wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum. Alhalin fitar da su ɗin tun a asali haramun ne a gare ku, to amma sai kuka ki bin wancan dokar, kuka zo kuna bin wannan. An gane ko? Wanda wannan Allah yana faɗarsa ne a matsayin zargi, a matsayin aibantawa, a matsayin nuna mana mummunan ɗabi'a su dan kar mu koyi. Ba ka zaɓar abin da kake so cikin shari'ar Allah ka ce da shi za ka yi aiki, wanda ba ka so ko bai maka ba, bai dace da ra'ayinka ba, ba za ka ba. To wannan ba komai ba ne face irin abin da Yahudawa suka yi wa Allah. Kuma duk mai haka a wajen Allah, da shi da wanda bai ba, duka duk ɗaya ne. Domin shi a ka'idar Allah, in ya ce kai 10, goman za ka yi. Idan kai 9 ba kai 10 ba, ka ƙi kai na goman tare da kana da ikon yi, to a wajen Allah subhanahu wataala da kai da wanda bai yi 10 bai yi ko ɗaya ba ma duk ɗaya ne. An gane ko? Shi yasa a ƙarshe Allah zai yi kuɗin goro ya ɗauraya, ya nuna mana duk mai irin wannan to ga inda makomarsa za ta kasance a ƙarshen rayuwa. Mala ya ce bil alifi wa fi qira'a biduni alif. An gane ko? Ai tafduhum min ghayr, ai tafduhum min al asari bil mali aw ghayrihi, kukan fanso su daga wajen inda suke bauta ko inda aka mai da su fursunonin yaƙi, ko dai da dukiya ko da wani dukiya. Wa huwa mimma ahida ilayhi wa ahida ilayhi, kuma wanda yin hakan yana daga cikin abin da Allah ya yi musu alƙawari ko ya umarce su da su yi, cewa in kun ga ƴan uwanku a wani waje wani ya mai da su fursunonin yaƙi, to ku fanso su, kuma a karan kanku kar ku mai da su, sannan kar ku faɗa musu da yaƙi. Malai ce wa huwa ay ash'anu, alhalin al'amarin muharramun alaikum ikhrajuhum, lalle fitar da su din tun a asali haramun ne gare ku. Muttasilun bi qawlihi, malai ce wannan magana tana da alaka da faɗin Allah wa tukhrijuna. An gane ko? Wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum. To amma an samu jumlatul i'tiradi a tsakani, wa in ya'tukum usara tufaduhum, har zuwa ƙarshe. Shine malai ce wal jumlatu bainahuma, jumlar da ta zo tsakanin wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim ita ce jumlar tazaharuna alaihim bil ismi wal udwan, wa in ya'tukum usara tufaduhum, kafin a zo wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum. Asalin zancen wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, amma sai aka raba tsakanin jumlolin, sai aka kawo jumla mai karan dole, ita ce jumlatul i'tiraf. Shi yasa in kana so fassara ta fito, sai ka cire jumlar da ke tsakanin, ka haɗa waccan da wannan, sai ka ga maganar ta fito. Wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, kuna fitar da wasu da ɓangare daga cikin ku daga gidajensu, wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, alhalin fitar da su din haramun ne gare ku. To kaga yanzu ka cire wa in ya'tukum usara tufaduhu kafin ka zo wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum. Shine ma la ya ce wal jumlatu bainahuma, jumlar da ke tsakanin wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim zuwa wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum i'tiradun, jumla ce mai karan dori. Idan ka ji an ce jumla mai karan dori da Hausa ko da Larabci an ce jumla i'tiradiyya, ma'ana jumlar da in an cire ta zancen zai cika. Ita kawai wani salo ne na magana na ƙwarewa da nauyin harshe. Kana cikin wata magana sai ka so wata, dan ka san wanda kake magana da shi din zai fahimci saƙon ko da wannan ko babu ita. An gane ko? Amma asali babu ita ta fuskar alaƙar zancen farko da na gaba.
Ko babu ita zancen zai cika. Kamar yadda a nan kun ga mun cire wa huwa muharramun alaikum a mun wa in yatukum usara tufadu, mun cire ta, kuma kalmar wa tukhrijuna fariqan ta haɗu da wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, kuma ma'anar ta tashi. To wannan shi ne.
Ba da lada.
Malai ce kama harrama tarkal fida, kamar yadda Allah ya haramta muku kin fanso su, haka ya haramta muku kuma mai da su fursunonin yaƙi. Duk abu guda biyun haramun ne daidai da daidai. Wa kanat Quraizatu, shine malam zai mana tsokaci na tarihi, ya ce yadda al'amarin yake, Larabawan Banu Quraiza, a Yahudawan Banu Quraiza, shine wa kanat Quraizatu min al-yahud, Banu Quraiza suna daga cikin Yahudawa, halaful Ausa min al-arab, sun yi kawance tsakaninsu da kabilar Ausu wanda su kuma Larabawa ne. Wan Nadiru, Yahudawan Nadiru kuma min al-yahud, su ma wani ɓangare ne na Yahudawa, halakul Khazraja, su kuma sun yi kawance da yan kabilar Khazraj min al-arab, wanda su kuma Larabawa ne. Fa kana kullu fariqin yuqatilu hulafa'ahu, kowane ɓangare daga cikin wannan yana yaƙi da ƴan uwan da abokansa ko da abokan faɗansa. To sannan kuma su masu kawancen suna taimaka masa. Wa yukhribu diyarahum wa yukhrijuhum, a wajen yaƙin sukan rusa gidajen juna kuma sukan kori juna daga gidajensu. Fa idza asaru ko usiru, idan suka kama juna a matsayin fursunonin yaƙi ko aka kama su a matsayin fursunonin yaƙi, su Yahudawa da ke dukkan ɓangarorin guda biyu, fadawhum, sai kuma ƴan uwansu su koma suna fansarsu. Wa kanu idza su'ilu, kuma sun kasance an tambaye su, ya aka yi ku kuka taimaka aka yaƙi ƴan uwanku, aka fitar da su daga gidajensu, aka mai da su fursunonin yaƙi, to ya aka kuma kuka koma kuna fanso su da kuɗi? Ƙalu, sai suke cewa, wa kanu idza su'ilu, in an tambaye su sai su ce lam nuqatiluhum, mu ba mu yaƙe su ba. A in an ce da su kai lima tuqatiluhum wa taqduhum, dan me kuke yaƙa su kuma ku koma ku fanso su? Qalu, sai su ce umirna bil fida, an umarce mu da mu fanso su, amma ba za su ce ba an umarce mu da kada kuma mu yaƙe su. Sai suke koya ɗaya abin da ba su yi ba, wanda kuma suka yi sai su fito su faɗa. Fa yuqalu, sai a ce da su falima taqtulunahum, to kuma dan me kuke yaƙa su? In an ce ka fanso mutum, to dan me asali ma ka bar shi ya shiga halin bautar da daga baya ka koma kana fanso shi? Dan me da kai aka bautar da shi kuma daga baya kake neman ka kwato shi ka mai da shi ba ɗa ka yantar da shi? Fa yaquluna, nan kuma sai su ce haya'an an yastadilla hulafa'una, muna yin haka ne don jin kunyar an yastazilla hulafa'una, kada abokanmu su kaskanta, shi yasa muke taimaka musu akan duk wanda zai kawo musu hari, ko da hakan zai bayi zuwa ga su saba wa Allah kenan bisa ga umarnin da ya ba su. Ina fatan fahimci abin da suke cewa. Ma'ana idan an tambaye su, kun je kuna fanso ƴan uwanku daga wajen wanda suka mai da su fursunonin yaƙi, kuma da ku ɗin aka mai da su fursunonin yaƙi, domin ku kuka taimaka wa waɗancan suka yaƙe su suka kamo su, kuma yanzu kuna fansa su, to ya kuke haka? Wannan ba zai zama tufka da warwara ba? Ƙalu, sai su ce ai abin da ya sa saboda ai an umarce mu da in mun samu ƴan uwanmu a hannun wasu an mai da su fursunonin yaƙi mu fanshe su. Sai a ce musu to me yasa kuka yaƙe su tun a asali? Sai ai mun yaƙe su ne ba su muka yaƙa ba, mu dai mun je ne mu taya abokanmu yaƙi, kuma sai aka yi rashin sa'a yaƙin ya faɗa kan ƴan uwanmu, shine muka je muke fansa su. Ma'ana dai suna ƙoƙarin su wanke kansu su ba wa kansu kariya da mafita na abin da zahirinsa ƙarara rashin hankali ne da rashin tunani. Kamar kai ne ka yi abu da kanka kuma ka dawo kana gyarawa, ka yi barna da kanka kuma ka dawo kana gyarawa. To asalin haka ne, asali me yasa ka yi barna? Ai kaga dole a tambaye ka, dan me za ka lalata kuma ka zo ka gyara? Ya kamata in ka san za ka gyara tun farko to da baka lalata ba. To sukan faɗi haka don su ba wa kansu kariya, don su ba wa kansu mafita, amma a wajen dukkanin mai hankali da tunani ya san wannan ba mafita ba ce ba, wannan tufka ce da warwara. To shine Allah ya ce afatu'minuna bi ba'd kitabi, yanzu kuwa ke yin imani da sashen abin da littafi ya umarce ku da shi na cewa kar ku kashe ƴan uwanku, Kar ku mai da su fursunonin yaƙi ta hanyar fitar da su daga gidajensu. Kaga wannan duk yana daga cikin abin da littafi ya umarce su da su. La taqtuluna anfusakum, la tasfikuna dima'akum, wa la tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim. Duk wannan littafi ya umarce su da shi. Littafi ana nufin Attaura, domin a cikin Attaura wannan umarnin yake. A nan Ƙur'ani labari ake bayarwa. Asalin inda alƙawarin yake a Attaura aka yi musu. Wa idza akhadna mithaqakum la tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum. Wannan labari ne na abin da ke cikin Attaura Allah yake gaya mana nan. To shine a ƙarshe sai Allah ya ce afatuminuna bi ba'dil kitabi, yanzu za ku rinka yin imani da shashin littafi. Shashin littafi ana nufin Attaura. Shashin hukunce hukuncenta Yahudawa suna bi, shashin kuma ba sa bi. Daga cikin shashin da ba sa bi, la tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim tadhaharuna alaihim bil ismi wal udwan. Daga cikin shashin da suke bi, wa in ya'tukum usara tufaduhu. Ko da nan muka tsaya za mu gane cewa sun fi saba wa Allah sama da me biyayya gare shi. Ba wai 50-50 suke yi ba, saɓansu ya fi daidansu yawa, kuskurensu ya fi daidansu yawa. Shi yasa za ka ga Ƙur'ani yake zargin su. Ƙur'ani yake zargin su. A ƙa'ida ta Allah, ƙa'ida ta addini, ƙa'ida ta masu hankali, idan mutum yana da alheri, alherin ya ɗari sharrinsa, to ya wuce zargi. Mutumin kirki ne. Kai mutum ko da a ce 50-50 yake yi, zunubinsa 50, ladansa 50, Allah baya zarginsa. In kaga Allah yana zargin mutum, to sharrinsa ne ya fi me alherinsa yawa. Idan sharri ya fi alheri yawa, to tabbas mutum ya zama mutumin banza. Da haka ko a lahira da Allah zai yi hisabi, zai yi hisabi ne akan ya ga wane ne wanda sharrinsa ya fi alherinsa yawa, domin wannan shi za a sa a wuta. Amma wanda alherinsa ya fi sharrinsa yawa, wannan dan aljanna ne kai tsaye. Wanda alherinsa da sharrinsa suka zama daidai, shi ma aljanna za a sa shi, Allah zai yafe masa. Shi yasa ya ce wal waznu yawma idhinil haqq, faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yazlimun. Allah ya ce au a wannan rana gaskiya ne. Faman thaqulat mawazinuhu, wanda ma'auninsa na lada yayi nauyi ya ɗari na zunubi, fa ulaika humul muflihun, waɗannan su ne yan aljanna. Amma wa man khaffat mawazinuhu, wanda ma'auninsa na alhaki ya fi nauyi, na ladan ya zama bai da nauyi, kaga sharrinsa ya rinjaye alherinsa kenan, fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, waɗannan su suka yi asarar kawukansu, bima kanu bi ayatina yazlimuna, saboda zaluncin da suke wa ayoyin mu. Haka a wata ayar Allah ya ce fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, wa ma adraka ma hiya narun hamiya. Wanda ma'auninsa na alheri ya fi nauyi, wannan shine zai shiga cikin rayuwa yardajjiya, aljanna kenan. Wa amma man khaffat mawazinuhu, wanda ma'auninsa na zunubi ya zama ya fi nauyi, na ladan bai da nauyi, fa huwa fi fa ummuhu hawiya, wannan matattararsa da makomarsa ita ce wutar hawiya. Ma adraka ma hiya narun hamiya. To kaga wannan lissafi kenan na falan ɗaya, alheri ya fi yawa, dan aljanna. Dan an ce maka mutum dan aljanna ne, ba fa ana nufin bai da laifi ba, amma lissafin shine alherin ne ya fi mai sharrin yawa. Dan an ce da kai mutum dan wuta, ba fa ana nufin bai da alheri ba, amma sharrin ne ya fi mai alherin yawa. Shi yasa a nan ne in an gama lissafi za a fitar da yan 50-50 to zalla a rafi, waɗanda su sun yi zunubi 50, lada 50, da haka suka je lahira. An taɓa kiɗa, an taɓa karatu, ana bara, ana karuwa. Shine Allah madaukakin sarki ce wa akharuna atarafu bi dhunubihim khalaqu amalan salihan wa akhara sayyi'an. Sai Allah ya ce asallahu an yafu ay yatuba alayhi, inna Allaha ghafurur rahim. To da haka a nan da kaga Allah yana zargin Yahudawa, ba wai dan ba su da alkhairi ba ne, sai dan sharrin ne ya ɗara alheri. Domin idan muka tsaya a iya wannan ayar kadai, umarni uku aka yi musu, nawa suka bi, nawa suka saba? Biyu suka saba, suka bi ɗaya.
Kaga ashe wanda suka saba ya fi wanda suka bi me yawa. Alherin ya sharrin ya fi me alherin yawa. Zunubin ya fi me ladan yawa. Daga farkon aya, la tasfikuna dima'akum, umarni na ɗaya, wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, umarni na biyu. Kaga biyu kenan musu. To amma wa in ya'tukum usara tufaduhum wa huwa muharramun alaykum ikhrajuhum, umarni uku, amma sun bi ɗaya sun saba biyu. To shi yasa Allah subhanahu wataala yake zargin su. To shine ya ce afatu'minuna bi ba'dil kitabi, yanzu ba ke yin imani da sashen littafi, wa takfuruna bi ba'din, kuke kafircewa shashi. Domin duka umarnin a cikin Attaura take, sun bi biyu sun ki bin ɗaya, sun yadda da wani ɓangare sun kafircewa wani ɓangare. Shine tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Malai ce wa huwa tarkul qitali, abin da suka kafircewa din shine barin yaƙan ƴan uwansu da aka ce kansu, amma sai suka yi. Wal ikhraji, da barin fitar da su daga gidajensu kuma sun yi. Wal muzahara, kai ma da umarni na uku, ashe huɗu ne, da taimakon wani akan dan uwansu ta fuskar barna, shine tazaharuna alaihim bil ithmi wal udwan. To kaga abu guda huɗu sun saba uku sun bi ɗaya. Ubangiji madaukakin sarki ce to fa ma jaza'u man yaf'alu zalika minkum, ba komai ne sakamakon wanda ke irin wannan aiki ba daga cikin ku, illa khizyun, face kunyata, hawanun, kaskanci, wa dhullun, da wulakanci, fil hayatid dunya, tun daga duniya. Malai ce wa qad ukhidhu bi qatl Quraizata, kuma haƙiƙa an kunyatar da su, an kama su ta hanyar kashe Banu Quraiza da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, wa nafiyin Nadir, kuma ya kori Banu Nadir ila Sham, zuwa ga Sham. Ma'ana waɗannan Yahuda guda biyu, Banu Quraiza da Banu Nadir, da su ayat take. Kuma a ƙarshe Allah ya ce makomanku za ku kunyata a duniya, a lahira kuma za mu mai da ku cikin makaskanciya azaba. To shin wannan kunyatar da Allah ya ce za su yi a duniya ya cika alƙawarin? Ya cika. To shine ma ya ce abin da ya faru shine a ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya bayyana a Madina, su Banu Quraiza sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karkashe su kuma ya kama su a matsayin fursunonin yaƙi. Kaga sun kunyata a duniya. Da kansu ɗaya da ƴan uwansu ba su saba wa Allah ba, to Allah zai ba su ƙarfin da Annabi ba zai nasara a kansu ba. Bal ma hasali zai nufe su da yin imanin da sai dai su bi Annabi, ba za su faɗa da shi ba. Su kuma ƴan Banu Nadir, kunyatar da suka gamu da ita a duniya, su kuma Annabi ya kore su daga Madina. Babu kunyatar da tafi a kore ka daga gari, kana ji kana gani da gidanka da komai ya fi ƙarfin zamanka. To irin wannan kunyatawar Allah madaukakin sarki ya musu, kuma ba akan gaskiya ba, akan ba su da gaskiya. Domin idan aka yi maka irin haka, in kai ne da gaskiya, to sunan abin da aka yi maka zalunci. Amma in baka da gaskiya kuma aka yi maka haka, to sunan abin da aka yi maka shine wulaƙanci. Da mutumin da aka kore shi daga garinsu yana da gaskiya, da wanda aka kore shi daga garinsu ba yi da gaskiya, duk an kore su daga gari. Amma wancan ya yi riba, wannan kuma ya yi ya kaskanta. Annabawa an kore su daga garuruwansu, amma tare da suna da gaskiya, shi yasa korar sai ta zame musu ɗaukaka. Allah ya ba su lada a sanadiyyarta, ya kira su da suna masu hijira, kuma inda suka tafi Allah ya ba su ƙarfi, ya musanya musu ninkin ba ninkin abin da suka bari a garuruwansu. Kuma a ƙarshe ya sake dawo da su garuruwan, suka kwaci garuruwan daga hannun magauta. To da haka Allah subhanahu wataala in an bi shi ba a takaici, in an bi shi ba a nadama, in an bi shi ba a dana sani. Duk abin da ka rasa a hanyar Allah, to Allah sai ya mai maka da mafi alherin abin da ka rasa. Da haka su Yahudawa Allah ya kaskantar da su a duniya, kuma zai kunyatar da su a lahira, domin wannan alƙawarin sa ne sakamakon saba masa da suka yi. Fa ma jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab. Malamai suka ce kalmar khizyun an kawo ta na kira a nan, sai wata kunyata ba a ma san wace iri bace ba. Fa ma jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun, ba komai ba ne sakamakon me yin irin wannan daga cikin ku face wata iriyar kunyata. Suka ce an kawo ta na kira littafhimi wat tahwil, dan a nuna maka kunyatar ba karama bace, kuma a bace mai ban tsoro, a sanya maka jin tsoronta. Domin kunyata iri-iri ce, akwai wacce ka sani, akwai wacce baka sani ba. To a ce za a kunyata ka wata kunyatar da baka sani ba ya fi tsorata ka sama da a gaya maka nau'in kunyatar.
In ka riga ka santa, to abin da sauƙi. Ina fata an gane. To sannan cewa fa ma jaza'u man yaf'alu zalika minkum, minkum ana nufin iya Yahudawa kadai? Wasu malamai suka ce da su da wanda ba su ba duk ayat ta shafe su. Al-ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Abin nufi shine da ba Yahude da wanda ba Yahude ba, ba Yahude ba, duk wanda Allah zai bashi umarni ya zaɓa wanda yake so ya bar wanda baya so, ya zaɓi wanda ya masa daidai da son zuciyarsa, ya ƙi wanda bai masa daidai da son zuciyarsa ba, to a ƙarshe sai ya kunyata, a ƙarshe sai Allah ya kaskantar da shi a duniya. Galibi za ka ga masu yin irin haka suna yi ne don su ji daɗin duniya, suna yi ne don suna ganin ai a ce za a yi komai duka 100% ai kamar ci baya ne. To in dai gudun ci baya ne, to ci baya ku an san da shi. Yanzu irin abubuwan da suke faruwa a ƙasashen mu, kaga a wajaje na shari'a ane wa shari'ar musulunci kwan gaba kwan baya. Akwai hukunce-hukuncen da ana iya yin su a kotunan mu, akwai hukunce-hukuncen da ba a yin su a kotunan mu. Ba wai dan ba za mu iya ba, sai dan kawai mu daɗaɗa wa turawa rai. Yanzu idan ka kai ƙara tsakaninka da matarka, maganar rabon gado, maganar kaza da kaza, duk irin wannan hukuma tana iya yin hukunci. Amma da wani zai kashe wani, a kai ƙara dan a yi hukunci na adalci na kisasi, annafsu bin nafsi, nan kuma ba a yi. To me yasa muke yin hukunci na sakin aure, muke yin hukunci na rabon gado, muke yin hukunci na wane ya ci bashin wane bai biya shi ba a daure, amma hukuncin kisan kai ba ma yi? To wannan yana daga cikin abin da ya jefa mu a yau halin da muke ciki. Fa ma jaza'u man yaf'alu zalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Ga khizyun din muna fama da shi. Kuma da manzo Allah ya faɗa a hadisi, ya ce matuƙar shugabanninku za su rinka zaɓar abin da suka ga dama a littafin Allah suke yi. Idan wani hukunci ne mai tubus tubus su yi, in an zo mai kaushi kaushi su ƙi, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce ku da makiya daga waje, su zo su danne ku, su ƙwace abin da kuke da shi. Kuna ji kuna gani naku ne, amma a ƙwace muku. Ku ta ganin koma baya a rayuwa da ƙasƙanci da wulaƙanci. Da haka wannan kalmar ta fama jaza'u man yaf'alu zalika minkum bata takaita a Yahudawa ba, tana kan dukkan wanda zai wa Allah irin wannan canke-canke na ya zaɓi abin da yake so ya ƙi wanda yake so. Kuma wannan babbar alama ce daga cikin alamomin munafurci. Ubangiji madaukakin sarki yana zargin Yahudawa, ya ce wa iza du'u ila ma anzalallahu wa ila rasuli liyahkuma bainahum idza fariqun minhum mu'ridun wa in yakul lahum al-haqqu ya'ti ilayhi muz'inin. Sai Allah ce a fi qulubihim maradun am irtabu am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu. Idan aka ce da su ku zo ga hukuncin Allah, sai kaga suna nokewa. To shine Allah madaukakin sarki ya ce shin tsoro suke Allah zai zalunce su ne? Me yasa idan ya ce musu ga hukunci suke nokewa? Suna ganin a cikin hukuncin Allah akwai zalunci ne? Amma wa in yakul lahum al-haqq, idan abin yayi musu daidai da san zuciyarsu, ya tu ilaihi, da sauri suke zuwa. To shine Allah ya ce a fi qulubihim maradun am irtabu, lalle a cikin zukatansu akwai cuta kuma suna da shakka ne game da addinin Allah. Bal ulaika humuz zalimun, bal irin waɗannan su ne tsantsar azzalimai. Inna ma kana qaulal mu'minina, domin mu'minan ƙwarai su idan aka kiraye su ilallahi, inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum ay yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Wa man yuti Allah wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqihi wa ulaika humul faizun. Da haka Ubangiji subhanahu wataala a cikin hukuncin sa babu adalci. Da haka baka da buƙatar ka zaɓi wani ka ki zaɓar wani. Udkhulu fis silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaytan. Ba a raba kafa a musulunci, ko ka shiga duka ko ka fita duka. Amma matuƙar ka raba kafa, to ka sani ba a ciki kake ba, a waje kake. Muzabzabina baina zalika, la ilaha illa wa la ilaha illa. A ƙarshe za a gudu ne ba a tsira ba. Ba dai gudu kake kar ka zama cikin kafirai ba, to ka faɗa. Domin inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'an. A ƙarshe dai shi munafiki da kafiri a cikin wutar jahannama Allah zai haɗa su baki da Allah ka tsare mu.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa yawmal qiyamati, kuma ku sani a ranar lahira, yuradduna, za a maida su, su Yahudawan da suka fara wannan da kuma wanda suka biye musu a kansa, ila ashaddil azabi, zuwa ga mafi tsananin azaba. Wa ma Allahu bi ghafilin amma ta'malun ko amma ya'malun. Kuma da dai Allah ba marafkani ba ne ga barin abin da ku kuke aikatawa da ma wanda su ma suke aikatawa. Qira'a ta zo guda biyu a nan, amma ta'maluna ko amma ya'maluna, al-qira'ata ni kar riwayatai. Amma ta'maluna damirul mukhatab, Allah ba marafkani ba ne ga barin abin da ku masu sauraro kuke aikatawa. Ma'ana mu kanmu da muke jin ayar a yanzu a matsayin labari, abin ya shafe mu. Mu ma duk abin da muke Allah yana sane. In mu ma muna yin irin na Yahudawa ya sani. To haka nan wa mallahu bi ghafilin amma ya'maluna bi zinatil ghaiba. Su kansu Yahudawan da abin ya faru da su shekaru dubun dubata da suka wuce, Allah bai rabkana ba gaban abin da suke aikata. Ma'ana ya san duk me suka yi kuma ya rubuta, haka mu ma ya san duk me muke yi kuma ya rubuta subhanahu wataala, kuma zai wa kowanne daga cikin mu sakamako wani abin da ya aikata a gobe kiyama. Sai Allah ya ce
أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Allah ya ce ula'ika, lalle waɗannan waɗanda ake magana a kansu, Yahudawa da masu ɗabi'a irin tasu, allazina ishtaraw hayatad dunya bil akhirah, su ne waɗanda suka musanyi rayuwar duniya ta hanyar ba da lahira. Kalmar ishtara daidai ke da istabdala, ya canji wani abu da wani abu. Domin shi siye da siyarwa, ka ba da wani abu ne a baka wani. To a ka'ida ta masu hankali, duk abin da ka bayar aka baka wani, ya nuna ka fi son wanda ka karɓa akan wanda ka bayar. Yanzu mutum ne ya zo da ₦10 kanti, sai ce a bashi sabulu, ya ba da 10 aka bashi sabulu. Yanzu a wajensa me ya fi kima, ₦10 ko sabulu? Sabulu. Domin yana iya ba da ita don ya karɓi wani. Duk abin da ka bayar ka karɓi wani, ya nuna a aikace ka fi son shi wanda ka karɓa akan wanda ne ka bayar. To Yahudawa da masu ɗabi'a irin tasu sun fi son rayuwar duniya akan ta lahira. Kamar yadda Allah ya faɗa ce zalika bi annahum mustahabbul hayatad dunya ala al-akhirah. Matsalar su da duk abin da kuka ga suna yin nan saboda sun fi son duniyar ne akan lahira. A wata ayar ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wal akhiratu khairun wa abqa. To shi yasa shi ba Yahudi duk wani abin da zaka gaya masa na ladan lahira da azaban lahira ba ta damunsa. Shi wahala ta duniya ya fi tsoro ba ta lahira ba. Shi jin daɗi na duniya ya fi so ba na lahira ba. Shi yasa zai iya taka dukkan wata doka da dukkan wata ka'idar da za ta bayi zuwa ga ya ji daɗin lahira, dan ba ita ce a gabansa ba, in dai zai ji daɗi a duniya. Zai iya saba wa dukkan wata doka da dukkan wata ka'ida wacce za ta sa a lahira ya wahala, in dai zai ji daɗi a duniya, domin shi ba ta wahalar lahira yake ba. Ina ba ta an gane. To wannan yana daga cikin babban bala'in da yake jefa mutum a cikin hali mawuyaci na sabawa Allah. Ka fi son duniya akan lahira, wanda shi kuma mai imani za ka ga akasin haka ne 100%. Shi mai imani kullum tashin hankalinsa ba wahalar duniya ba, wahalar ina? Lahira. Shi kullum tashin hankalinsa ba jin daɗin duniya ba, jin daɗin ina? Lahira. Shi yasa za ka ga shi mutum idan yana da imani, ko me Allah ya bashi a duniya a ɗarɗar yake, taka tsantsan yake, tsoro yake ji, saboda yana tsoron kada wannan jin daɗin ɗan takaitacce ya baran masa da wancan jin daɗi da bai da iyaka kuma mafi girma. An gane ko? To haka nan kuma duk wahalar da mumini yake ciki a duniya yana da kwanciyar hankali, saboda me? Yana sa ran wahalar za ta ƙare. Shine in an je lahira, domin akwai aljanna. Duk wahalar da ka sha a duniya, idan Allah ya baka aljanna ka manta, kamar ma baka yi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo a lahira da wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya, kuma sai dai kafiri ne. Ya fi kowa jin daɗi a duniya, in kuɗi ne ya fi kowa, in wata isa ce ya fi kowa, in lafiyar jiki ce ya fi kowa, amma kuma kafiri ne. Sai Allah subhanahu wataala ya ce da mala'iku, ku tsoma shi a cikin Wuta tsomawa ɗaya, sakan ɗaya, ku fito da shi ya ba mu labari. Wannan dan a nuna maka tazara da fifiko da ke tsakanin wahalar duniya da wahalar lahira, da jin daɗin duniya da jin daɗin lahira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka tsoma shi tsomawa ɗaya, minti ɗaya aka fito da shi, za a tambaye shi: "Wani, ka taɓa jin daɗi a duniya?" Zai ce: "Wallahi ban taɓa jin daɗi ba." Saboda wahalar lahira ta sakan ɗaya tana mantar da kai jin daɗin duniya na miliyoyin shekaru. Da a duniya za ka rayu shekara miliyan baka taɓa shan wahala ba, in ka shiga lahira sakan ɗaya in aka saka a wutar jahannama ta ƙona duk daɗin da kai. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo da wanda ya fi kowa shan wahalar duniya, ya fi kowa talauci, ya fi kowa rashin lafiya, ya fi kowa rashin isa, ya fi kowa, ya fi kowa duk wata matsala da ka sani ta rayuwa. To amma sai dai kuma mai imani ne. Shi ma sai Allah madaukakin sarki ya ce a tsoma shi a aljanna sakan ɗaya, a fito da shi ya ba da labari. Manzo Allah ya ce sai a tsoma shi tsomawa sakan ɗaya sau ɗaya a aljanna, a fito da shi. To daɗin lahira, inda za ka rayu a duniya shekara miliyan kana cikin wahala, idan ka je lahira fa a sakan ɗaya ka manta da wahala. Ni'imar da za ka tarar a aljanna da ka shiga, duk wahalar da ka sha ta miliyoyin shekaru a duniya ta wanke, ta goge. Yanzu dan Allah, idan mutum yana da hankali da tunani, wahalar sakan ɗaya da zai goge jin daɗin miliyoyin shekaru, ka yadda da ita akan jin daɗi wanda yake na sakan ɗaya da zai goge wahalar miliyoyin shekaru? Kaga ba za ka yi wannan kasassaɓa ba, amma sai dai in kana da hankali kuma kana da rabo. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce: "Wa ma indallahi khairul lil abrar wa ma indallahi khairul lil ladina amanu afala taqilun." Abinda Allah ya tanadar wa mutanen ƙwarai ya fi duk abin da duniyar nan take ci. Da haka kada mai hankali da tunani ya wa kansa da kansa kasassaba akan ya lalata lahirarsa saboda wata duniya takaitacciya. Ya fi komai kasassaba da hasara duniyar da yau kake yunƙurin ka samu, ba ma ka da garantin ba in ka same ta yanzu zaka kai anjima da ita. Wani abu da yake bani mamaki, wanda wani dan uwana ya taɓa, wani yayana ne, lokacin da na gama gina gidana ya zo yi min Allah sanya alheri. Da ya shiga cikin addu'a da yake min sai yake cewa Allah ya sa rayuwa ta mora, Allah ya sa rayuwa ta mora. Sai na kasa ganewa, kuma sai na kasa ƙauran baki, sai da na tambaye shi, na ce: "Wai me kake nufi?" Sai ya faɗa min wani babba a familin mu ya yi har minista, ya ce: "Ai wane wane baka sani ba, ya gama gina gidansa tsaf, gidan da bai shiga ba kenan ya mutu." Saboda wani lokaci wata ni'imar da take zuwa maka fa haɗe da ajalinka take. Wani abokin mu tare muka yi diploma da shi a legal 1999. Sai da aka gama karatu aka yi komai, ya koma garinsu, aka yi masa alƙali, ya sai sabuwar mota. Shi ba ɗan Kano ba ne. Sai ya taho a motar dan ya zo a gaisa da abokai, a ga cewa duniya ta fara samuwa. Ashe motar ita ce ajalinsa, ita ta kada shi ya mutu. To da yawan ni'imomin duniya da muke yunƙurin su, wasu ba su ne ajalin mu. Kana ta Allah Allah ka gama gida, da ka gama shi da kwanan ka ya kare, gidan da ba za ka shiga ba kenan. Wannan ya fi sau shirin masaki, ka tambaya ka ne. Yasa za ka ga Bahaushe yana da wannan, in dai kai sabon waje aka zo, to cikin addu'ar da manya suke, Allah ya sa rayuwa ta mora. Saboda ba dole ba ne ba ma rayuwar ta mora. Kila a wajen nema an ci haram, kila a wajen nema an yi babakera, an yi handama, kila a wajen nema an ba saba wa Allah, an karya dokokin Allah, amma kuma duk a ƙarshe ba za ka mora ba. To ya kamata mu yi hattara, ya kamata mu ba a sani. Da haka Ubangiji ya ce: "Fa ma jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashaddi al-'adhab wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun wa amma ya'malun. Ulaika alladhina ishtaraw al-hayata ad-dunya bil akhirah." Irin waɗannan su ne wanda suka fifita rayuwar duniya akan ta lahira. Malai ce bi an atharuha, suka zaɓe ta, alaiha, akan ta lahira. Fala yukhaffafu anhum al-'adhab. Da haka irin waɗannan an je lahira ba za a sassauta musu azaba ba. Ma'ana laifin ka kusan duniya akan lahira yana ja ko a wuta Allah ya sa ka ba daga kafa, azabar kawai za a yi, babu sassauci. Kullama khabat zidnahum sa'ira. In wutar tana ci tana ci ta ɗallafa, Allah sai ce da mala'iku ku sake rura musu ita. Innal ladhina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. La yufattaru anhum wa hum fihi mublisun. Azabar ba ta daukewa kuma za su dawoma a cikin sa, shine la yukhaffafu anhum al'azab wa la hum yunzarun. Domin a duniya a dake ka, a jira ka dan yi kuka ka share ido, rahama ce. In yazo daga baya a sake kwada ma mari, to wannan dan tsahirta wanda aka samu tsakani ai rahama ce. Amma a lahira babu tsahirtawa, azaba ce iri iri, da an gama wancan a shiga wancan, da an gama wancan a shiga wancan, babu kakkautawa, babu sassautawa, kuma babu hutawa. Shine ma'anar fala yukhaffafu anhum al'azab, da dai ba za a sassauta musu azaba ba, wala hum yunsaruna, kuma ba za a taimake su ba, an ayyumna una anhu, ba za a hana yi musu azaba ba. A duniya idan wani yana casa ka, wani sai ce ƙyale shi. A duniya in an kama ka an daure ka, wani sai zo ya belin ka. A duniya idan wani ya wanka ma mari kana kuka, wani sai ce wani ya haƙuri, ya haƙuri. A lahira ka duk ba wannan, dukan ka ake ba rarashi, ɗauri ake ba beli, azaba ake ba daga kafa, ba sassautawa. Kaga ko da wannan ka gane bambancin lahira akan duniya. In rahamar ce a lahira in ka shiga babu daga kafa, in azaba ce ma in ka shiga ba daga kafa. Yanzu a duniya duk daɗin da kake ji wata ran sai ka yi kuka. Muƙaddara ko wani bai saka kuka daga waje ba, in kana cin abinci wani lokaci kai kifi ta shaƙe ka, kaga dai daɗi ne amma ka sha wahala shi. To duniya kenan. A ce ai kai kifi ce ta shaƙe shi, ga ƙoshi ga kwanan yunwa ke. Yanzu za ka ga mutane da yawa sun je asibiti, wani yunwa ce ta kai shi, wani kuma ƙoshi ne ya kai shi. Wani za a ce ai kitse ne ya yi masa yawa. To kitse wahala ce take kawo shi ko jin daɗi? Ita duniya ke. In ma daɗin nata ne haɗe yake da wahala, ballantana wahalar tata. To amma a lahira in daɗi kake sha, daɗin ne zuriya ba wahala. Ba za a ce kitse ya ma yawa ba, ba magana kitse yawa a aljanna. Ba za a ce ka sha romo cikinka ya sake ba, kana ta shiga ban ɗaki amma romo ne ya sake cikin. A lahira roman lahira, roman aljanna baya sake ciki. To in a duniya wanda yake jin daɗi ma bai kuɓuta ba, to ina kuma wanda yake shan wahala? Kaga ba zai kuɓuta ba. Shi wancan kashi ne ya soke shi, wannan kuma mun yunwa ce ta murɗa cikin. Amma a karatun ɗan kama da wuya ta kar ka. Wanda ya shaƙe ya mutu, in ji ɗan kama ya ce ya yi shahada, amma shahada ta kuda. Ya san kuda a romo yake shahadarsa. Da Allah ya raba mu da shahadar kuda.
Amin.
Mutuwa a cikin romo. Da haka Ubangiji fala ya ce fala ya kafu anhum al'azab wala hum yunsarun. Saboda lokaci za mu tsaya nan. Wanda muka faɗa zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.